Bismillahirrahmanirrahim. Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma ‘yar Lele ta wallafa. Zama ta yi ranta matuƙar ɓace, kasantuwar wannan ne karo na farko da ta yi girki ya ce mata a'a. Shi yasa duk ta damu, ranta kuma ya ɓaci. Haka yinin ranar ta kasance wani sukuku. Ita dai bata san me yake faruwa ba, amma dai tana jin nauyi a ranta, tana kuma jin wani iri na daban kamar dai wadda wani nauyi ya hau kanta. Lokacin sallar Juma'a na yi ta fito daga kicin, ta nufi bedroom ɗinta, banɗaki ta shiga ta yi wanka, ta fito ɗaurar towel babba da ɗaya a hannunta tana goge kanta mai yawa da tsawo, sai faman gogewa take faman yi har lokacin a jike yake da ruwa. Gaban madubi ta isa cikin kasala da wani irin yanayi da ya saukar mata, ta fara shafa lotion ɗinta. Komai da take yi a hankali take yin sa har ta gama cikin wata dakakkiyar shadda baka ta sha ɗinki mai kyau. Yanzu kam shiri ta yi wanda ya fi na ɗazu kyau cikin adon zinare mai matuƙar ɗaukar hankali, wannan karin hadda sarƙar ƙafa ta sanya. Jikinta a sanyaye ta fito daga side ɗinta zuwa babban falo. Tana fitowa gaba ɗaya idanunsu ya dawo kanta. "Wow, daddy's girl, kin ga yadda kika yi wani kyau na musamman yadda kika san amarya?" Ta faɗa tana kallonta. Dan murmushi ta yi mata kafin ta ce, "Thank you." Ta faɗa tana zama akan kujerar da Zain ya ja mata. Shiru ta zauna akan dining, ta kasa taɓa komai duk da cewa ita ce ta yi kusan rabi na aikin, amma ta kasa ci. Umma Jakadiya ta ce, "Sawama, ki ci abincin mana." Ta faɗa tana tura mata plate ɗin fried rice wadda ta ji kayan haɗi sosai, ta yi kyau ta yi warawara. "To," ta faɗa tana sanya cokali a cikin abincin, amma ta kasa ci. Haka kowa ya gama cin abincinsa amma ita tana zaune. Ko cokali ɗaya bata yi ba. Miƙewa ta yi ta wuce ɓangaren ta. Wayar da ta ɗauka tare da danna masa kira har ta gama ringing bai ɗauka ba. Kafin ta ƙara kiransa ya kira ta. "Abina," ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Magana yayi daga can ɓangaren. Cikin hawayen da suka subuce mata ta ce, "Abi, ban san me yake damuna ba. Ina jin zuciyata na min nauyi, tana tsinkewa, na ma kasa cin abinci. Gaba ɗaya jikina babu daɗi." Ta faɗa tana shashshekar kuka. "Ki zo yanzu, ina part ɗina," ya faɗa cikin tattausar murya tare da kashe wayar. Mayafin kayan ta ɗauka tare da ficewa tana goge idanuwanta da tissue. Da sallama ta shiga cikin falonsa. Can ciki shi ma ya amsa mata tare da ware idanuwansa yana kallonta. Sosai ya gano damuwar take tattare da ita tun kafin ta iso. Ya ware mata hannayensa, da gudu ta ƙarasa gare shi tare da shigewa jikinsa. Ta saki kuka a hankali. Sosai ya sanya ta a jikinsa ya rungume ta. Bayan ta ya shiga ɗan duka a hankali cikin sigar lallashi. Dan ya san yau kam yayi laifi. Dan ma bata san matsayinsa a gurinta ba ne, ai da sai ta faka damuwa. Labbansa ya manna mata akan tattausar fatar kunnenta. A hankali ya fara hura mata iska cikin nutsuwa da son kwantar mata da hankali. "Wai menene?" Ya tambaya a gajarce. Tura kanta ta ƙara yi a jikinsa kafin ta ce, "Abi, bana cikin walwala, ban san me yake damuna ba. Gaba ɗaya bana ji na a cikin daidai nake, kamar ana niyyar raba ni da wani abu nawa. Kamar dai abin da na ji lokacin rasuwar Amina haka nake ji a yau ɗin nan." Ta faɗa tana lafewa. "Babu wani abu da zai faru da izinin Allah. Kawai dai garkuwar jikinki ce ina jin ta gaji." Ya faɗa yana ɗan shafa wuyanta da yatsansa ɗaya. Hancinsa na kan sumar kanta da ɗan kwalin ya riga da ya cire daga kanta. Cikin iya lafazi da tausasa harshe ya ce, "Ci baɗan Abi." Cikin kasala take ƙara sauko mata ta farta, "Na'am Abi," ta faɗa tana wasa da wuyan rigarsa. "A yanzu wani nauyi da girma ya ƙara hawa kanmu ni da ke. Na san kin san komai, ba sai na tsaya doguwar magana ba. A da kina amsa sunan iyali na ke ɗaya, to a yanzu kin tashi daga ke ɗaya kun zama ku biyu. Ma'ana na sama miki wata sabuwar mahaifiya wadda nake tunanin za ta tsaya ta riƙe ki tsakani da Allah, za ta nuna miki dukkan abin da kike so, wanda kuma kwatankwacin kalarsa amminki za ta yi miki. Duk da na san ba son auren nan kike ba, amma ki danne zuciyarki, ki ɗauke ta a matsayin mahaifiya kin ji, wadda za ta kula da ke ko ina nan ko bana nan. Ki yi mata biyayya kwatankwacin yadda za ki yi min ko kuma ki yi wa amminki. Ina haɗa ki da Allah, kar ki bari na ji wata rigima ta tashi daga gare ki. Dukkan wani abu da take so ki yi mata domin a zauna lafiya. Haɗin kan iyalina shi na fi so fiye da komai a rayuwa. Kin san irin yadda nake jin ki a raina ko? Ban yi haka domin na ƙuntata miki ba, ko kuma kin gaza ta wani fanni ke da ahalina na kulawa da ni. A'a, ni dai babban malami ne kuma limami. Daɗin daɗawa shekaruna sun yi jan da ya kamata a ce ina da mata, domin kar hakan ya zama abun wani tunani ko magana. Shi yasa na yi auren nan, amma san ba da son raina ba. Fatan zaki karɓi zaɓin da na yi miki na mahaifiya, sannan zaki yi mata biyayya daidai gwargwado. Hawaye yana zubowa daga idanunta, ta jinjina kanta tare da cewa, "Insha Allahu Abi, Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba." Ta faɗa tana miƙewa ta fita da sauri, don wani mugun abu take ji yana taso mata har rufe idanunta yake. Tana shiga side ɗinta ta kulle ƙofar falon, ta shige can cikin bedroom ɗin shi ma ta rufe. Kuka ta sake mai ƙarfi sosai tana faɗawa kan gado. Cikin tsananin kuka Da muryar da bata fita ta ce, "Why Abi, me yasa yanzu aure kai?" Ta faɗa cikin kiɗima da ƙara gigita. Tsayawa Amatar Rahman ta yi tana kallon yadda take kuka mai cin rai. Kukan da tun da uwar da ta haife ta ta kawo ta duniya ba ta taɓa yin kamar sa ba. Ko kukan da ta yi na mutuwar amminta bai kai haka ba. Da iya gaskiyarta take yin kukan, tana jifa duk filan da ke kan gadon nan. Haka ta nufi kan madubi ta soma fashe-fashen kwalabe. Cikin tashin hankali Amatar Rahman ta matsa gare ta. Ganin ta ji wa hannunta ciwo, jini sai zuba yake yi. Cikin faɗa ta ce, "Me kike aikatawa ne haka kamar marar hankali? Anya kina cikin nutsuwarki kuwa?" Ta faɗa tana jijjiga ta. Cikin zafin rai ta ɗago tare da ɗauke ta da wani gigitaccen mari mai azabar zafi. Dama ga ta da zafin hannu, tuni fuskar Amatar Rahman ta yi jajir. Cikin jin haushi ita ma ta ɗauke ta da kyawawan tagwayen maruka masu gigitarwa wanda ya sa ta kifa. Cikin faɗa da ƙaraji ta ce, "Kin daɗe baki kashe kanki ba, mahaukaciyar banza. Da wannan haukan naki kike tunanin ba zai yi aure ba? Idan bai yi auren ba da ke zai zauna? In ba masifa ba ma, ni ban taɓa ganin inda ya take azababban kishi akan ubanta irin ki ba. Ya zaki ce ba zai yi aure ba? Alhalin gaba ɗaya duniya tana koyi da shi ne, ba mace ɗaya ba, huɗu zai yi da izinin Allah. Ya ishe ni haka, na gaji jin wannan mugayen kalaman naki, ki fita ki bani guri kafin na yi miki lahani." Ta faɗa cikin ihu da faɗa, idanunta sun wani rufe. Ƙofa ta nuna mata tare da cewa, "Ki fice min a ɗaki na nace." Ta faɗa tana nuna mata hanya. Tsaki ta yi tare da faɗin, "Mahaukaciya kawai." Ta faɗa tana ficewa. Ƙofar ta buga mata, rai a ɓace ta fito cikin babban falon tana huci. "Lafiya? Ina Sawwaman?" Ta faɗa tana kallon bayanta. Shiru ta yi bata ce komai ba. "Ba magana nake miki ba?" Ayyana ta faɗa tana daka mata tsawa. Cikin fushi ta tura baki ta ce, "Tana part ɗinta tana hauka." Da mamaki ta ce, "Hauka? Hauka fa kika ce?" Ta faɗa tana ƙara dubanta. "Hauka mana Ayyana, wai dan me abin ta zai yi aure shine fa take ta fashe-fashe. Dan na mata magana shine ta mare ni, ni ma kuwa na rama." Zaro idanu waje ta ce, "Kika rama?" Ta faɗa tana miƙewa. Da sauri ta matsa tare da cewa, "Ayyana ita ce ta fara marina, ni kuma ni zafi na rama." Ta faɗa tana kallanta. "You are very stupid wallahi. Dan ta mare ki shine zaki rama saboda baki da hankali? To bari na baki labari, ba ke ba har ni ubanta zai iya cewa zai daka saboda na doke ta." Zaro idanu ta yi da cewa, "Ayyana, baki ga abin da take yi ba fa, har fa ta ji wa kanta ciwo. Subhanallahi." Ta faɗa tana nufar ɓangaren nata. A buɗe ta same shi, da sauri ko ta shige, tana zuwa ta tarar da ita a yashi a ƙasa, bakinta da hancinta na zubar da jini. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Haka ta faɗa tana ɗora hannayenta biyu a kanta. "Malik, Malik," ta ƙarasa faɗan sunansa da mugun ƙarfi tana banka ƙofar falonsa. Cikin sauri ya miƙe tsaye daga inda yake yana cewa, "Lafiya kuwa Ayyana?" Cikin gigi cewa ta ce, "Ba lafiya ba, ga Sawwama can ta faɗi, jini na fita ta hanci ta baki." Cikin mugun kiɗima da razani ya ce, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya faɗa yana nufar hanyar fita daga falon cikin gudu-gudu. A yashe tarar da ita, cikin sauri ya ɗauke ta yayi waje da ita. Da gudu Ayyana da Umma Jakadiya suka rufa masa baya. Suna fita kuma zan na yin fakin ɗin mota a daidai babban falon gidan. Dawarsa kenan daga fitar da yayi. Ko fitowa bai yi a motar ba, ya ga Shehi riƙe da ita. Da sauri cikin tashin hankali ya buɗe masa mota, ya sanya ta a ciki, ya shiga da gudu ya juya kan motar suka nufi babban asibitin garin. Cikin sauri suka karɓe ta, suka shigar da ita ɗaki na musamman. Kasantuwar dama sun san damuwarta, hakan yasa bata sha wahala sosai ba gurin gane abin da yake damunta. Duk da dai abin yayi kamari, sai da suka ɗauki awa 2 cir a kanta kafin aka samu daidaituwar numfashinta. Ƙarar ƙofar da suka ji ne ya dawo da su hayyacinsu. Da sauri ya Shehi da yake can nesa ya matsa gurin ƙofar. Dr. Irfan ne ya fara fitowa, sai Dr. Salma da take bayansa, sai kuma nurses da suke bin sa a baya. Gaba Dr. Salma ta yi, Dr. Irfan kuwa shine ya tsaya. Bayan sun gaisa sun tambaye shi ya take, ya ce musu da sauƙi. "Abi ɗin tafa?" Da sauri Ayyana ta ce, "Gashi can," ta faɗa tana nuna shi. "Ok, bari na je," ya faɗa yana nufar ya Shehi, shi kuma lokacin ne ya nufo shi. A tsakiya suka haɗu, suka yi musabaha tare da jerawa zuwa ofishin likitan. Bayan sun zauna ya ce, "Fatan dai ba babbar matsala ce ta same ta ba ko?" Ya faɗa cikin tsantsar damuwa, don ita ce rauninsa. Numfashi ya sauke tare da cewa, "Eh to, ba dai matsala ba ce sosai, maganar dai ta zuciyarta ce. Idan ba za ka manta ba, shekarun baya an mata aiki a zuciyar, to ciwon ne yake son tashi, sakamakon kila wata hatsaniya da suka samu ko kuma wani abu da aka faɗa mata wanda ya daki zuciyarta. Amma za mu ci gaba da treating ɗinta, za ta samu sauƙi insha Allah."
Numfashi ya sauke kafin ya ce, "To dama doctor, wani lokacin ma jini yakan zubo mata ta hanci. Ina ta so mu yi magana amma ban samu halin zuwa ba." Jinjina kansa ya kafin ya ce, "Babu wata matsala a wannan jinin domin haɓo ne. Za ta iya yin sa a kowane lokaci, is normal," ya faɗa yana kallon sa. Sassanyen numfashi ya sauke a ƙoƙarinsa na son ɓoye damuwarsa. Sai dai tuni doctor ɗin ya harbo jirginsa. Cikin kulawa ya ce, "Kamar dai yadda aka saba, a ci gaba da kulawa da ita sosai. Ma damar aka ƙare mata irin haka har ta faɗi, to ba makawa za ta iya rasa rayuwarta. Yanzu bari na rubuta muku magunguna da dukkan abin da ake buƙata, a je a nema." Ya faɗa yana rubutu a jikin wata fefa. Bayan ya gama ne ya bashi, ya karɓa ya fito daga ofis ɗin. A nan ya tarar da Ayyana tana wa Amatar Rahman faɗa akan abin da ya haɗa ta da Sawama. Tun kafin ya iso ya fuskanci abin da yake faruwa, cikin zafin rai ya ƙaraso gurin. Babu wanda ya ji zuwansa sai ƙaran marukansa da suka gigita kowa. Cikin razani da tsoro gaba ɗaya suka ɗago idanuwansu domin su kalli wanda aka yi wannan marukan. A zube suka ga Amatar Rahman ta faɗi tana riƙe da fuskarta, idanunta a rufe, don ta ma kasa buɗe su. Lokaci ɗaya fuskarta ta yi wani irin ja sosai, har wani jini ne ya kwanta akan idanta. Cikin faɗa Umma Jakadiya ta ce, "Kana da hankali kuwa? Akan me zaka ware kwanji ka yi wannan yarinyar mari da wannan hannayen naka? Kana sane babu kyau marin fuska ko musamman mata mace, amma ka yi biris da hakan." Cikin ɓacin rai ba tare da ya ji kiran da take masa ba ya yi waje. Ɗago ta Umma Jakadiya ta yi tana rarrashinta. Ayyana kuwa ɗauke kanta ta yi kamar bata ga abin da yake faruwa ba. Cikin rashin damuwa da abin da ya faru ta ce, "Dama ai na faɗa mata ta roki Allah kar Malik ya san abin da ya faru, dan zai yi mata fin haka ma in dai akan Sawwama ne." Ta faɗa tana watsa hannayenta alamun bata damu ba. "Haba Ayyana, da hankalinki da wayanki amma kike faɗin haka maimakon ki lallashe ta?" Kallon Umma Jakadiya ta yi kafin ta ce, "To Umma, ni me zan mata? Ai ta san ba shi da ɗauke kai akan yarsa, zai iya yin haƙuri akan komai amma banda abin da za a yi mata, don haka ni babu ruwana." Ta faɗa tana miƙewa. Ita ko Amatar Rahman har da ɗan guntun fitsarinta, idanunta da suka yi jajar har ba ta gani ta buɗe su da ƙyar. Sai yanzu ne ta san cewar kuka ma rahama ne, wani bala'in ya fi gaban kai masa kuka. Rarrashinta Umma Jakadiya ta ci gaba da yi. A can cikin ɗakin kuwa har dare bata farka ba, tana kwance kamar gawa. Iya kaɗuwa da tsorata Amatar Rahman ta yi. Shi kansa gogon ya yi mugun tsorata sosai da lamarin, ya kasa matsawa ko nan da can, yana gefenta akan kujera, idanunsa akan drip ɗin da aka sanya mata. Idan ya kalli drip ɗin sai ya kalli fuskarta da ta ɗashe kamar babu sauran jini a jikinta. "Bar na je gida," Ayyana ta faɗa tana kallon sa. Jinjina kansa yayi ba tare da ya ce komai ba. Ta tashi ta fice, shi kuwa kusa da ita ya koma, hannunta da babu drip a jiki ya riƙe yana kallonta. A hankali ya ɗora labbansa akan goshinta ya yi mata kiss, gangarowa ya kan hancinta ya mata kiss. Labbanta ya ƙura wa idanu, a hankali ya sa harshensa ya lashi labbanta da suke a bushe. A hankali kuma drip ɗin da aka sanya mata ya ƙare, ya cire ya sanya mata wani, sannan ya mata wasu manyan allurori a cikin ruwan, wanda take suka sassaita bugun zuciyarta. Daga nan kuma ya fara ƙirgen lokacin farkawarta. Awa ɗaya da sa mata ruwan ta fara motsa ƙafafuwanta, lura da hakan ya sa ya matsa gare ta. Tattausan hannunsa ya ɗora akan goshinta cikin kulawa sosai, ya fara kiran sunanta cikin sanyi. A hankali wasu zafafan hawaye suka gangaro mata daga gefen idanuwanta. Cikin damuwa da sigar lallashi ya shiga goge mata dukkan hawayen. "Ki daina wannan kukan, kin san babu ƙarfi a jikinki," ya faɗa yana ɗan juyo ta. Hannunsa ta wance kalar ta juya, ta ci gaba da zubar da hawaye. Yayi maganar duniyar nan amma ta yi banza da shi. Har Ayyana ta dawo bata kula shi ba. Haka ya tafi ya bar Ayyana da ita. Washe gari ma haka abin ya faru. Tana jin kamshin turarensa take rufe idanuwanta. Ba za ta ƙara buɗe su ba sai ta tabbatar da ficewarsa. Wasa-wasa lamari yayi kamari. Kwata-kwata ba ta bari su haɗa idanu. Da ya shiga za ta rufe idanuwanta. Ba kuma za ta buɗe ba sai ta tabbatar da baya nan. Sati ɗaya tura asibiti kafin aka ba takardar sallama. Zaid Malik ne ya je ya ɗauko su daga asibiti. Lokacin da suka dawo gida, gidan babu kowa. Kowa ya tafi hada-hadarsa. Sallama Ayyana ta rafka sai da ta yi uku kafin a amsa mata daga can ciki. A hankali ƙarar takun takalmi ya shiga gauraye gurin. Lokacin da za ta iso gaba ɗaya sun yada zango a falon. Da murmushi akan fuskarta ta kalli Ayyana tare da cewa, "Barka da dawowa Ayyana," ta faɗa cikin babbar muryarta da ta sa Sawwa mu buɗe idanuwanta ta kalli matar. Da sauri ta ƙarasa buɗe dukkan idanuwanta ta kalle ta. Mace ce a tsaye zororo, babu gaba babu baya sai uban fari. Irin farin nan da ba shi da kyau, farin rashin godiyar Allah ga halittar da ya maka. Wato dai na bulicin. Babu laifi fuskar ta na da ɗan kyau saboda Balarabiya ce. "Ya jikin?"
Ta faɗa tana kallon fuskar Sawwama da take tsanarta ta mamaye dukkan gaban jikinta. Miƙewa ta yi ta wuce side ɗinta ba tare ta amsa mata ba. Kallon bayanta ta yi sai kuma ta kalli Ayyana. Murmushi ta yi mata kafin ta ce, "Ina ga jikin ne, bari na bita." Ta faɗa tana bin bayanta don san bata ji daɗin abin da ta yi ba. Kwafa ta yi kafin ta ce, "Ki yi naki ki gama. Sai na ci mutuncinki a gidan nan la'ada waje," ta faɗa tana gyara zamanta akan kujera. Ayyana kuwa ko ta isa wurin Sawwama ta ce, "San abin da kika aikata baki kyauta ba. Ta yaya tana miki magana amma ki yi shiru ki ƙyale ta? Kina tunanin abinki zai ji daɗi idan ya ji maganar nan?" Shiru ta yi bata bata amsa ba, dan yanzu ta koyi jin zafin kowa. Haka ta ƙare maganar ta fita, amma ko daga kai ta kalle ta bata yi ba. A nan inda take bata matsa ba, barci mai nauyi ya ɗauke ta. Sai marace sakaliya sannan ta tashi ta yi wanka. Kamar yadda ta saba, ta sha wandon ta baki iya gwiwa, ta ɗaura farar riga. Ribbon ta sa ta ɗaure kanta da shi, sannan ta sanya wata 'yar bandana mai fiffike a gaba baka. Ta yi mata kyau sosai, sai ta koma kamar wata 'yar baby. Bakin flat shoe ta sanya a kafarta ta fito daga bedroom ɗinta. Haka ta fito sai baza kamshin turare take yi. A zaune ta tarar da Sa'amatar Rahman tana wa Amatul Aziz kitso, sai Ayyani da Umma Jakadiya da Sayyid Malik. Abdul Malik ma na zaune suna ta hirar su ƙasa ƙasa. Cikin nutsuwa ta zauna akan wata kujera da ta bambanta da kowace. Kujerar babba ce, gata da kyau, kamar an mata yarfan zinare a jikinta. Tana zama suka fara yi mata ya jiki cikin kulawa. Haka ta shiga amsa musu suma. Bayan an gama Amatul Aziz kitsan ne ta kalli Amatul Rahman ta ce, "Na zo ki yi min?" Ta faɗa kamar ba ita ta yi maganar ba. "Ki bari ki samu ƙarfin jikinki tukunna," Ayyana ta faɗa tana kallonta. Girgiza kai ta yi kafin ta ce, "Na gaji da ganin kan a haka. Shekara ɗaya kenan fa ban yi kitso ba," ta faɗa a hankali. Bata ƙara cewa komai ba. Ganin haka ya sa ta matsa. Da bismillah ta fara yi mata kitson. An yi kusan rabi ya shigo cikin falon. Bayan sun gama gaisar da shi ne ya samu kan kujerar da ta tashi ya zauna yana kallonta. Kitson da ake mata yake kallo don yayi kyau sosai. Har aka gama yana zaune. Kan ya shiga kallo yana furta masha Allah a ransa. Kalida ce ta fito daga sashenta sai wani yauki take yi, ta sha a baya ruwan ƙasa. Ta mata kyau babu laifi, sai dai fa a tsaye take babu lankwasa. Zama ta kan kujerar da yake zaune. Ta gaisar da su Ayyana ba tare da damuwa da sabgarta ba, suka amsa mata suna masu mayar da hankali kan aikin da suke yi. Cikin narkewar murya ta ce, "Di, zan je a wanke min kaina da kitso, kaina ya fara damuna." Kallon ƙasa ƙasa ya mata kafin ya ce, "Amatar Rahman ta yi miki mana, ai ta iya sosai," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Cikin fargaba ta ce, "A'a, akwai inda nake zuwa," ta faɗa tana kallonsa. "Bai dame ki ba kenan," ya faɗa idanunsa a limshe. "Please," ɗaga mata hannu yayi alamar ta yi masa shiru. Tashi ta yi ta fice ranta babu daɗi. Sanin ba a sa masa baki a lamarin iyalinsa yasa duk suka ja bakinsa suka yi shiru. Haka dai har aka yi sati da dawowar Sawwama daga asibiti, kuma ta samu sauƙi sosai. Amma yanzu ta rage zaman falo saboda Kalida, wanda yasa ta tsani zaman gidan ma gaba ɗaya. Ana haka ya fara yi mata shirye-shiryen komawa makaranta. Har zuwa lokacin ba ta wani kula shi, shi kuwa neman shiryawarsu yake yi ta ko'ina. Hakan yasa ya shiga yi mata siyayya kala-kala, har sabuwar waya ya siya mata. Duk kuwa da cewa ta hannunta bata yi komai ba, dan a dawowarta ne ya canja mata. Ta yi murna sosai da siyan wayar, amma bata ko nuna masa a fuska ba. Karɓa ta yi kawai tare da yin godiya ta wuce abinta. Dafa kansa ya yi cikin tsananin damuwar da yake gab da wa rayuwarsa illa, ya fesar da numfashi kafin ya furta, "Ya malikal mulk," ya furta cikin sigar damuwa. Baya ya zauna akan kujerar bayansa tare limshe idanuwansa yana kiran sunan Allah. Ji yayi an zauna a gefensa, ya ji hannunta na shafa gemunsa, ya yi shiru kamar mai bacci, kan kirjinsa ta kwanta tana ƙoƙarin cire masa rawanin kansa. Ƙarar fashewar wani abu wanda ya sa ya yi saurin buɗewar idanuwansa suka ji. Miƙewa tsaye yayi da sauri, ganin ta yi saurin juyawa ta nufi hanyar ɓangarenta, zuciyarta cike da ɗaci, kansa ya dafe cikin wani irin jirin da ke yawo da shi sakamakon rashin cin abincin da yake yi. Riƙe hannunsa ta yi tare langabar da kanta akan kafaɗarsa, tana ƙoƙarin cusa hannunta cikin jallabiyar jikinsa. Da sauri ya zame ta daga jikinsa ya yi hanyar bedroom kafin ya shigo ta biyo bayansa da sauri. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Ulale.
Biki mai aure a gida na ya zamkin tare.
Zama na amana aka so ga masoyan